1 ga watan 9 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan babban taro na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan babbar zawiya ta Shehu Sa'adu. Muna fata Allah ya gafarta masa, zuri'ar da ya bari kuma Allah ya ƙara mata albarka. To, kasancewar muna da manyan baki, akwai Saidi Shehu Mustapha, wanda muna ganin juna dai a midiya, kuma yana ɗaya daga cikin babban aminai na wato limamin Central Mosque, a Sheikh Professor Makari. Muna fasa Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masu nasara a rayuwa baki ɗaya. To, abinda za mu faɗa a wannan wuri za mu gajarce shi saboda kasancewar muna da manyan baki. Farko, wannan taro ga baki ɗaya an taru ne saboda Annabi. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa al'ummar duniya duka: annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ana son duk inda mumini yake ya zama soyayyar da yake wa Annabi to tafi yadda yake son kansa. To ashe duk abin da aka ce za ka so shi fiye da yadda kake son kanka, to Allah bai yi ma wannan abin limit ba. Domin duk abin da ka sani ana haƙura da shi a tsira da rai. Kaga dai a duniya, a rayuwar da kake yi, ba waɗanda farko Allah yana faɗin kansa sai ya gaya maka iyaye, haka ne ko? Da ya ce maka wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, gaba sai ya ce maka wa bil walidaini ihsana, haka ne? Na biyu kuma da ya ce maka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce maka kuma wa bil walidaini ihsana, haka ne? Sannan a can da ya ce wa idza khadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsanan. Da ya ce qul ta'ala wa ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai ya ce mami wa bil walidaini ihsanan. Duk inda kaje zaka ga yana maka magana iyaye. To bari mu yi ma Hausa ka gane zahiri. Da zaka shiga cikin mota, kuna zanne kujerar baya, fab sai a ce maka wuta ta kama, amma kana zanne kai da mahaifinka, farko sai kayo waje ka ce ina baba. Wallahi ina cikin mota dai a ce ma wuta ta kama, wallahi tallahi sai ka hito sannan ka ce ina baba. To ala sabilil misal, da Allah ya ce maka annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, in ka sake wani abu ya faru ka tsere ka bar Annabi, wuta kai. Shi ana so ka so shi fiye da yadda kake son kanka, shine wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Ya zama dole soyayyar da kake wa manzon Allah ta wuce yadda kake son kanka. A ɗauko abun sara, takobi za a kawo sara, to baka zan muminin ƙwarai ba sai ka miƙa wuyanka an sare na Annabi ya tsira. Kenan soyayyen manzon Allah ba a yi mata limit ba. Mu yanzu ba abin da muka dogara da shi duniya ta samu da shi sai Alqur'ani. Qur'ani nan sun toshe muka yi ta hannun manzon Allah ya zo. Dan haka ashe baka isa ka samu Qur'ani ba sai ta hannun manzon Allah. Kamar da shi kanshi musulunci baka isa ka same shi ba sai ta hannun manzon Allah. Domin Annabi a lokacin da ya zo ya ce an yi masa wahayi, inda bai faɗa ba wa ya san an yi? Shi yasa aka shaide shi cewa ma huwa ala ghaibi bidanin, shi ba mai rowa ba ne dangane da wahayin da aka yi mashi. Amma da aka saukan mashi da wahayi, inda yayi shiru duk duniya ba mai sanin an aiko. Amma da Allah ya ce mashi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar, sai ya isar. Shi yasa yanzu har muka san Qur'ani. Shi yasa ma za ga mun haujiro muna cewa sai Qur'ani wurin Annabi aka samo shi. Ina fata an gane. Saboda haka ina so in takaita saboda kasancewar Shehi Mustapha in bashi fili, amma akwai sako da nake so duniya ta saurara. Kamar yadda wani zai iya ce, ah, Allah ya masu suka maka ganka wurin maulidi, kai da ka ce sai Qur'ani, to waye gaya maka ran kaza ga watan kaza aka haifi manzon Allah? Zan baka amsa idan ka bani tawo amsa. Tambaye shi ne, muna dai garin kurin taron siyasa. Taron siyasa nan akwai karuwai, akwai yan daudu, akwai rawa, akwai kiɗi, akwai waƙa. Amma tun da akwai kuɗi wurin, Duka kuna masu waƙa. Waƙan nan ni ban san ko bid'a bace, za a ce wane aunaka aunaka ya Allah, kai ma wane aunaka aunaka ya Allah. Duk da ka kawo hadisi kan wannan ran nan ne ni kuma zan kawo maka nima hujjata. Kana gaza kawowa to baka buƙata amsa, shi yasa ka gaza kawowa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Abin da ya sa wannan magana ba wani bayani zan ba, amma zan yi ɗan ta'aliki ne kaɗan akan abin da shehu malami mai alkur'ani ya faɗa, Alaramma gangaren Shek Yaya Masussuka, mai masussuke wanda ba sa son manzala sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da yake so faɗakar da jama'a shine a kodayaushe ba a saurin yanke mutum hukunci sai ka saurare shi. Kuskuren da mutane suke yi, ka ji mutum ya faɗi magana kai sai ka yanke masa hukunci. Misali, zan ba da misali da Dr. Mamman Shata, Allah ya rahama masa, Allah ya kansa, saboda masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A cikin waƙar bawa direba, zan takaita ne, akwai wanda yake cewa ni da ban taɓa sallah sai ɗauki kirari dole ba alƙali haye da na burkin saboda Laraba. Shi da bai taɓa sallah. To yawanci mutane sun ɗauka cewa shi da bai taɓa yin sallah ba, saboda haka shi bai damu ya ce mutum tsoro ya ci dan shi yana yin sallah, yana da tsoron Allah, yana tsoron azaban Allah. Ni ko da ban taɓa sallah sai ɗauki kirari. Mutane da suka rinka kwande mu da Shata akan wannan. To amma abin da yake nufi a nan, shi bai taɓa haƙƙin sallah, to tsoron azabin ne zai ji. To shi yasa ko yaushe idan ka ji mutum na bayani, musamman malami, to ka saurare shi, kar ka saurare yake masa hukunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت إذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة. صدق الله العظيم. Yau wace rana muke ne? Litinin. 8 ko 9 a lissafi na, a lissafin sarkin musulmi 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, ya yi daidai ga 1 ga watan Septamba miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. A yau ita ce rana da muka zaɓa domin zama a wannan babbar zawiya ta babban salihin bawan Allah, waliyin Allah, Sheikh Sa'adu Hayin Gada radiyallahu anhu wa arda. Na shigo Dutsen Ma da niyya guda ɗaya, amma niyya mai harshen damo. Muna mota da ɗan uwa da ya kawo mu, Malam Ahmad ko Alhaji Ahmad. Nake ce mishi na samu labari cewa Sheikh Yahaya dan Musussuka a Dutsen Ma yake. Ya ce mun ƙwarai da gaske, ai gidan shi yana nan unguwa kaza da makarantar shi ɗin nan da aka kallanta da kaza kaza. Sai na ce insha Allah zan nemi wanda suka san shi suke da alaka in je in gaishe shi. Sai ce mun ai akwai ɗaya daga cikin ƴaƴan gidan Shehu Sa'ad yana koyarwa a makarantar. Haka aka yi ko? Abu na farko da nai kuma ina zuwa masauki shine kirawo, wane ne ma na kira? Malam Makki. Na ce an ce kai kake koyarwa a makarantar Malam Yahaya, Sheikh Yahaya dan Musussuka. Sai ya ce mun ƙwarai. Sai na ce to don Allah idan ana samun shi a waya in yana ƙasa ka gaya masa zan zo in ziyarce shi gobe, saboda yanzu muna lokacin haɗin kan al'ummar musulmi ne. Sai ce mun to zai gwada, amma sai ce amma mafi yawa an fi samun shi a WhatsApp call. Haka aka yi ko? Sai ya gwada kiran wata namba ba samu ba. Sai ce mun to amma sai na ce mai gobe da yake sai azhar zan wuce tama. Sai ce mun to insha Allah gobe kafin azhar. Sai na ce amma zai saurare mu? Sai ce haba wani iri kuma. Ikon Allah kawai yanzu ina zuwa tsayawa muna fakin a wajen majalisi sai aka ce mun Aisha bai yana cikin wajen maulidi. Na ce shikenan haɗin kai ya samu. Dama ba ma kokwantan za mu iya ganin shi a nan wurin. Lalle ya nuna karama, karama alqur'ani. Ka san ba mu da saɓani a alqur'ani, haka ne? A inda ake da saɓani ana da saɓani, ko dama shi wurin sabanin ne, haka ne? Amma inda ba a sabanin to na aka haɗu. Shi yasa na zaɓi in jawo ayoyi da yawa in buɗe da su. To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙar gaske saboda dalilai da dama. Daga cikin dalilan da na faɗi ɗaya shine dalilan wato talif ko haɗin kan al'ummar musulmi. To musamman kuma ga wasu abubuwa guda biyu wanda tun da Allah ya yi duniya har a koma lahira ba mu da kamar su: Alƙur'ani da Annabi.
Muhammad. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Anan ba saɓani, babu da saɓani a cikin Alqur'ani. Ba Qur'anin Abubakar daban, na Umar daban, na Usmanu a daban, na Aliyu daban. Qur'ani ɗaya ne. Shine wannan Qur'anin da ke hannun su Malam Mishe da Haya musu suka yan Qur'aniyun, da Qur'anin da ke hannun ɗan Wahabiyya yan hadisiyun, da Qur'anin da ke hannun sufaye. Duk Qur'ani ɗaya ne, haka ne ko ba haka ba ne? Kaga a Qur'ani ba saɓani. Annabi Muhammadu mu duka ɗaya ne. To mu riƙe inda muke da daidan, inda muke haɗan. Sauran inda muke da saɓani ko shi kenan kowa ya zai riƙe sabanin shi a cikin da goma juna. Ina da son shek wannan ce da'awar ku. To wannan da'awar ai da akan ta muke. Kafin nake karanta ɗaya daga rubutun wani ɗan jarida, wani ne Tunde, yana cewa ai wannan da'awar yana nufin da'awar da Professor Ibrahim Bakar ya ɗauko yanzu ta ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi. Sai ya ce ai ka ji ma wani yana cewa wanda ya da haɗin kai bai ce bai ji wuta ba ne. Ya ce ka tambayi mutanen da suke rayuwa a inda ake gana wa musulmai azaba, ka tambaye su ina saɓan ya su maka wallahi ba san da shi ba. Saboda shi wanda yake yakar musulunci a matsayin shi na musulunci, to yana yakar musulunci ne da dukkan musulmi. Shi bai san wani abu sunan shi Shi'a, Sunna, Sufi, Qur'aniyun, dan ba ruwanmu, salafiya, safaliya, akwai safaliya ko aka rubuta ko shi duk bai san wannan gaba da ba. Allah ya ji ga malamin mu Dr. Hadi, shi ne ya ce wai tun ana salafiya wata ran zaka ji an koma safaliya. Duk masanin larabci ya zama yake bi da safar ko. To na ji daɗin wannan haɗuwan matuƙa ƙwarai da gaske. Na taɓa faɗa a wannan zawiya, na faɗa a wuraren maulidi da yawa, amma ina tuna na taɓa faɗa a wannan zawiyar, na ce na ba da zaɓi, za mu yi maulidin nan da Alƙur'ani ne zalla ko za mu yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin mu wadatu da iya Bukhari da Muslim wanda suke muttafaqun alaihi ma. Ina ganin yana daga cikin abubuwan da na ta faɗa a wannan zawiyar lokacin baya. To yau da na san da zuwan Sheikh Yahaya Masussuka tare da Sheikh Yahaya Bani Adam, da abin da za mu shine za mu ce a sanar yau maulidi da Alƙur'ani kaɗai muka so a yi. Ba don mu ba mu yarda da hadisai ba, misali wanda muka yarda da su kamar yadda Sheikh ya faɗa, wanda muka yarda da su mun yarda da su, wanda kuma ba mu yarda da su ba wallahi ba wanda ya sa mu yarda da su. Misali wanda muke da tantama a kansu muna da tantama a kansu, wanda kuma muka yarda da su mun yarda da su. To amma da na san da zuwan shi, girmamawa da zuwan su a wannan majalisi na shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sai mu ce dan Allah duk wanda zai yi jawabi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kake gani, in zaka karaɗe dare gaba ɗaya kana bayanin sa a cikin Alqur'ani, zaka wayi gari ne baka taɓo, wato baka taɓa komai ba a ciki. Surori Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ware a cikin Alqur'ani, wanda wannan surorin kadai suna nuna maka girman Annabi Muhammadu ne. Annabin da ta kai har yadda zaka shiga gidan shi ma sai da Allah ya koya maka har yadda zaka shiga gidan shi. Ko mu a junan mu Allah ya ce mun haɗu menene, mu yi sallama wa juna ko menene, a bai za hu yitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan in mu ne, in ba annabi a ciki, in ba gidan annabi zaka shiga ba. Amma in gidan annabi zaka shiga, wani darasi na musamman Allah zai maka. La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum shikenan fadkhulu. Amma fa in kun gama wa za intum fantashiru wala musta'nifina li hadith inna dhalikum kana yuzi an-nabiyya fa yastahyi minkum. Shi ko Allah wallahu la yastahyi min al-haqq. Wannan fa Allah ne yake koya maka yadda ka shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To irin waɗannan suratul Ahzab, irin su suratul Fath, Allah ma da annabin ya fara inna fatahana laka, Allah ya ce laka laka fathan mubinan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika, in ma ka taɓa yi. Duk da wani malamin tafsiri ya ce ba nan shi ma taqaddama min zambi ummatika, saboda kana cikin su. Min zambika ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, Wa yutimma ni'matahu ala waye? Alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka. Wane ne Allahu? Nasran azizan. Duk ba maulidi Allah yake mana ba. Wato ba na so in jira ne sai shabe ya fara kawo ayoyin maulidi. Ina so in riga malam masallaci ne da kawo ayoyin maulidi. Ko mafarkin annabi sai Allah ya ba mu labari. Dama mafarkin annabawa gaskiya ne. Yanzu nan makaranta laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Ko kuma Allah ya kama sunan shi karara, wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai da shi lamari na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi lamari ne wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu. In dai maulidi shine a zauna a faɗi girman annabi, a faɗi darajojinsa, a faɗi sirarsa, a faɗi ɗabi'unsa don a yi koyi. To ai wannan kam ai yana nan ne a cikin Alƙur'ani, ba ma sai ka kai ga abin da su shak suke cewa a ajiye ba. A Ƙur'ani ko kai maulidinka da Alƙur'ani ka more tare da shak yana yi, kai ma in ya gaji ya baka, kai ma ka yi, ku maulidinku da Alƙur'ani, inda aka haɗu an haɗu shi kenan. Ko ka duba surar da Allah madaukakin sarki ya buɗe ta da ladabtar da al'umma ta yadda ma wai yadda zaka zo gaban annabi ka zauna ma Allah ya ce jira in koya maka, saboda shi daban ne. Dr. Hadi Allah ya kara masa rahma yana cewa tun da ake ƙarya a duniya ba a taɓa yin ƙarya kamar a ce Allah yana da ɗa ba. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Aka ce limaza ya rab? Yace an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda farda. Kowa shi kadai zai ci. To ƙarya ta biyu ka san ta? Wanda suka ga mai ƙarya ta biyu shine annabi, kai ka ce annabi mutum kamar kowa. Shine ƙarya ta biyu bayan cewa Allah yana da ɗa, ƙarya mafi girma a bayan ƙasa, ƙarya da take bi mata ta ce annabi mutum ne kamar kowa. Mai faɗan ya san ƙarya yake, wanda ake gayawa ya san ƙarya ne. Shi yasa Qur'ani ya nuna mana mene? Cewa har kafiran Maka in suna so su yi gumar annabi a junansu, in sun san abin da su faɗan ƙarya ne, Qur'ani ya gaya mana sai sun ɓoye a junansu suke faɗa. Wa asarru najwa alladhina zalamu, me suke faɗa in sun ɓoye sun gana? Hal hadha illa basharun mislukum, hal hadha illa basharun mithlukum. Wai in za su ce hal hadha illa basharun mislukum, Allah ya ce wa asarru, bayan fa ga israr ga kuma najwa, sai sun ɓuya, saboda shi ɗaya kafirin ya san ɗaya kafirin ƙarya yake, shi ma ɗayan ya san ƙarya yake. To amma wani ƙato kawai sai ya zo ya zauna sai ya ce maka wai sunna ta gaya mishi abin mutum kamar kowa, shi ma ya san ba haka ba ne. Mafhum? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Qur'ani cike yake da bayaninsa.
Ai shi waye mari ubanta. Za ma san
Taɓa shi aka yi, Allah madaukakin sarki ba ya kyalewa. Yanzu da muka bai ta kare su wata fulani, kaga shirka ce, amma ran da mutum ya tuba, ko inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru duna zalika liman yasha, wannan in mutum ya rasu yana yi, amma ko mun shirka da mutum ya ran da ya rasu, ran da ya tuba sai Allah ya yafe mishi. Amma duk wanda ya taɓi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba maganar tuba. Bayan Allah ya mai raddi, ko sai kuma an ga yadda Allah madaukakin sarki zai ki karɓar tubar shi. Ko su wadduha da kake gani, wadduha rantsuwa, Allah yana buƙatar sai ya rantsa za a yadda. Wadduha wallaili idza saja, menene jawabin rantsuwa? Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. In ma ba su gane waye kai ba, to za su sani ran tashin alkiyama, saboda walal akhiratu khairun laka minal ula. Ya rasulullah, kai haƙuri, wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Saboda komai na Allah ya tattara ya damƙa mishi. Duk abin da kake nema wurin Allah, je ka wurin Annabi Muhammad. Ko Allah ya gaya mana har wanda suka zalunci kawunan su. Ka san ma'anar wanda suka zalunci kawunan su? Wanda ya shirka, da wanda ya babban zunubi, da wanda ya ƙaramin zunubi, in akwai zunubi babba da ƙarami. Duk zunubin da mutum ya wannan zaluntar kai ne. Allah ya ce to wanda suka zalunci kawunan nasu ma, Allah madaukakin sarki ya ce kar su nemi cigiyar wani wuri daban.
Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'u, na'am, ka ja'u ka. Dan Allah, duk duniya akwai wanda ya sai goge wannan kaɗin, wannan kaula sana akwai wanda ya sai tashe shi. Har masu laban kaula sana suna sadakar shi, ba ta ɗaukar wannan su rabar da shi, dan wannan kaula sana ne na musamman, ba irin wancan da suke rabawa ba ne. Ja'uka, sannan fa bayan ja'uka me sharadi na biyu? Fastaghfirullah. Amma fa bayan ja'uka kuma duk da haka ba fa an gama magana ba, sai wastaghfara lahumur rasul. La ilaha illallah, annabi ya girma. Wannan a nan wannan sai annabi ya yi sanin ya ce ya Ubangiji, wanda gaske yake a gafarta mishi. Shine ma'anan farko wastaghfara lahumur rasul. Sannan ne fa kuma aka zo ƙarshe la wajadullaha tawwaban rahima. Ai wannan annabin abin da ya maki ƙawata mishi ya wuce maulidi, ya wuce. Da muna da gaba da zama gaba da irin wannan taron, wallahi shi zabi wa annabi Muhammad, wallahi alazim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hada mu gaba ɗaya. Lallai yau maulidin mu na musamman ne, maulidin mu na musamman ne, kuma mun gode wa Allah. Kuma abu na gaba da wannan maulidin ya tabbatar mun a yau, aikin da Professor Ibrahim Makari yake na haɗin kan al'umma musulmi, wallahi Allah ya karɓa, wallahi Allah ya karɓa, wallahi Allah ya karɓa. Kwanan nan, satin da ya gabata, daga cikin wuraren da yake ziyarta na ɓangarorin jama'ar musulmi, wani ɗan uwa yake cewa yanzu abin da ya rage shine a ziyarci ɗan Shi'a da ƴan Qur'aniyun. To ni gashi na wakilce shi wajen haɗuwa da ƴan Qur'ani. A aka makalla muna godiya. Ko da yake wannan karamcin, karamci aka mana, amma dai karamci ne cikin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baki ɗayan mu. Kuma lallai da gaske tun daga zuci muke godewa ƙwarai. Da ba a yarda da abin da muke ba, ba za a halarce mu ba. Haka ne, mu kanmu da ba dan muna son haɗin kai ɗin ya zama kowa musuluncin yake wa. Ba wanda yake wata fahimta ya san ba gaskiya yake kai ba, matuƙar ya yi imani zai mutu. To amma kai da ka zaɓi ɓangare, duk ɓangaren da ka zaɓa, to ka yi da ikilasi, ka riƙe. Ko? Ka riƙe da ikilasi. In an je lahira shine ranar bayyanawa. Kowa ya riƙe ɓangaren da yake. Wannan ya ce ni kaza, ka ce shi kenan, ala barkatin ci gaba. Wannan ya ce ni kuma kaza na gane, ka ce ala barkatin ci gaba. Wannan ya ce kaza na gane, ala barkatin ci gaba. Saufa tara idan jalal gubaru a farasun nahdaqu an himaru. In Allah ya ga dama ran tashin alkiyama gaba ɗayan mu sai ya ce duka ku tafi aljanna, amma ba akwai sharadi, san Annabi Muhammad. Kana ji na ce Allah zai ce tara mu duka ƴan bangarori, ya ce duka ku tafi aljanna gwai da ikhlasi. Wallahi banda makiyin annabi, banda mai gaya annabi magana, banda mai kushe darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala mana tawfiki. A lalle wannan maulidi yau shekara ina zaton goma sha nawa, ya kai 14, 14 ko? Yau shekara 14 muna zaman maulidi. Ko da yake an daɗe ana yi baya, amma ni dai in riƙa halarta. Haka muka layo shekara 14 kenan tun ina yaro har na zama matashi, har na zama, har na tsufa. Yanzu nan duk farfara ce. Shehi ya ɗauke ni a matsayin ɗa kuma jika, kuma wato yana daga cikin alkawarin shine a Shehi radiyallahu anhu hakika yana girmama wannan zuwan nawa, wanda shine dalilin da yasa ban taɓa ƙasa a gwiwa ba a tsawon waɗannan shekarun ko sau ɗaya. Ban taɓa fashi ba, ban taɓa ba da wakilci ba. Yanzu haka dalilin ajiye maulidin yau ya kamata mu kai shi ya zama irin bayan 12 ga wata, to amma da yake ina hanyar tafiya umra insha Allah, sai na ce musu irin yadda muka yi bara, sai na ce to mu yi shi a yau saboda in samu in koma Abuja jibi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A lallai na wannan kawai na yi jawabin godiya ne ga halartar su Sheikh Yahaya da Sheikh Yahaya, Sheikh Yahaya bin Bani Adam da Sheikh Yahaya dan Masussuka. Kuma aka maka Allah muna roƙon mu ci gaba da ganin mu tare da ku cikin abubuwa wanda suka haɗa mu, wanda suka raba mu kuma ku yi a can, mu kuma mu yi a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka maka Allah. To ai sai a mana yan hotuna.